A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da ba'asinmu da muke yi akan fiqhu nizamil usrati fil Qur'anil Karim, wato fiqhu na tsara iyali a cikin Alqur'ani. Ya za mu gina family ɗin mai zama family ingantacce, family wanda zai tafi daidai da karantarwar Alqur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan almaharu wa ahammiyatu, wato sadaki da muhimmancinsa. Mun ce za mu kawo ayoyi guda 10 a kai. Mun kawo aya ta farko, muna kan bayani a kanta. Aya ita ce Bismillahir rahmanir rahim, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wato ku ba wa mata sadakin su nihila. Yanzu maudu'in mu na yau shine tawdihil kalam fi nihila, wato ƙarin bayani akan nihila. Me ake nufi da nihila? Yake cewa na ɗaya, iza akhazna lafzatin nihila bi ma'anar dain. Idan ya zama mun ɗauki, tunda mun ce yana da ma'ana guda biyu, ko dai ya zama adiya kyauta ko ya zama dai. Sai ce to idan muka ɗauke shi a ma'ana farko cewa yana nufin dain, wato kaman bashi, ma'anahu, to ma'anan aka ce ku ba su shi a matsayin kaman bashi, ma'anahu ihtammu bi maharin nisa, ku kula da sadaki na mata, kama tahtammuna bima alaikum min diyun, kamar yadda kuke kula da abin da ke kanku na bashi. Kaga yan ana bin ka bashi, kana nan kana kula kullum, burin ka ya za ka nemo ka biya wanda yake bin ka. To su ma ku kula da su, kamar ku kula da sadakin su kamar yadda kuke kulawa da idan ana bin ku bashi. Fatu'addunaha kamilatan biduni nuqsan, ya zama kun bayar da wannan sadaki din cikakke ba tare da tawaya ba. Kamar yadda idan aka baka bashi, idan ka tashi zaka je ka ba da shi cikakke ba tare da me ba, ba tare da ka rage komai ba. To shi ma sadakin mace ka gan shi in yayin da zaka bayar mene, kana mai kallo kallo, ka kula da sadakin ta kamar yadda kake kula da bashi, ya zama ka bata shi cikakke. Ina fata an gane wannan shine ma'ana na farko akan nihila. Idan kuma mun ɗauki nihila a matsayin adiya, kyauta, shi kuma me yake nufi? Ya ce wa iza akhazna lafzatan nihila, idan ya zama mun ɗauki lafazin nihila bi ma'anar atiya, da nufin cewa kyauta, wal hiba, wato kyauta, adiya da hiba duk kalma ne, lafaz ne mutaradif. To fatakunu ma'ana, sai ya zama ma'anansa shine a'tun nisaa kamilin maharihinna, ku ba ma mata cikakken mene sadakin su, wa huwa atiyatun min Allah, kyauta ce daga Allah ya ba su, li ajli an yakuna lin nisa'i huququn akthar, domin su mata dama ya kasance suna da mene haƙoƙi mafi girma fil mujtama, a cikin al'umma. Su in suka gyaru al'umma sun gyaru. Wa yunjabaru bi hadha al-amri ma fina min da'fin jismi wa nasabi, sai zama wannan sadaki din ya taimaka musu wurin gyara musu raunin su na jiki da kuma gyara musu raunin su na nasaba. Dan haka ku ba su kyauta, ku ba su sadaki kyauta ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala, domin mene suna da mas'uliya a kansu mai girma a cikin al'umma. Ina fata an gane wannan shine fassaran kalmar nihila da kowace ma'ana idan kai fassara shi babu matsala akan haka. Insha Allah karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.